Har yanzu fa murnar 'yan Najeriya na shirin koma ciki, domin kuwa sabuwar refinery ɗin Dangote na shirin siyo crude oil, ko in ce fara siyo crude oil da ƙasar America. Babbar tambayar da kowa yake shine, ina crude oil ɗin da muke da shi a Najeriya? Najeriya fa ta fi kowace ƙasa arzikin man fetur a Afirka, kuma ta tsallake ta uwa duniya tafi America ta siyo, wannan ai abun kunya ne, in ji wasu. Idan ba ku manta ba, ɗaya daga cikin manyan albishin da Dangote wa Najeriya sanda za a buɗe wannan refinery ɗin shi, an daina fitar da mai, sai dai in a tace shi a fitar da shi a haka. Kun san a Najeriya ba ma iya tace mai, sai dai a haƙa a fitar da shi, a tato shi, sannan a dawo mana da shi. Ta yadda ƙara da cewa yanzu sai Najeriya ta je ta karɓo man makota ta tace musu a gida. A maimakon a je a karɓo na Amerika a tace musu, a'a, sai dai a je a siyo a Amerika. Wasu mutanen na cewa ai laifin NNPC ne basu bashi, amma dai ba na baje muku komai a fife kuji. Asalin labarin ma ya fito da gidan jaridar Bloomberg. Bloomberg kuma kamfanin Amerika ne, ina ga an je siyowa ne labarin ya fantsama musu. Kai, a maganar da ake a halin yanzu fa, wannan refinery ta Dangote already ta siyo barrels miliyan 2 daga wani kamfani Trafigura na Singapore ne ko na ina ne ma oho. Ta ɓangaren Dangote Refinery da kuma Aliko Dangote kuwa, an ce wannan matakin da aka ɗauka shine matakin da zai ciyar da Najeriya gaba da kuma wannan refinery gaba. Domin na farko, wannan refinery tana da wajen ajiyar crude oil 4.7 billion, wajen biliyan 5. Kuma har yanzu kamar da kuka gani, kawai barrel miliyan 6 kaɗai aka samu a cikin biliyan 5. To a kullum wannan refinery in za ta dinga tace mai barrel 650,000. Kenan a kwana 12 ma wajen miliyan 8 sun tafi, wanda aka ajiye ma zai ƙare. Kuma wani ya shaida min da cewa za ta iya lalacewa ma ta samu matsala in dai har wannan tankunan wajen ajiyar ba su cika ba. Sannan bugu da ƙari, manyan-manyan ƙasashe irin su ƙasar Saudi Arabia su ma fa suna zuwa su siyo wannan man a waje. Kai, daga Najeriya ma ana siyo da ƙasar America, kuma su ma da suna da arzikin man fetur. Ce muku da wasu mutane sun ce wannan ba abun kunya bane ba, wasu mutane ne marasa son ci gaban Najeriya suke wannan hayagaga. Kuma sannan uwa uba, Dangote ɗan kasuwa ne, zai iya siyo abin shi daga ko'ina ne zai sayar da shi domin ya ci riba, ba wanda ya hana shi. Amma shin me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.